Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanku da wannan lokaci. Barkanmu da sake kasancewa da ku a ci gaban littafin Matar Sheikh na marubuciya Aisha Kabir, wanda ni Fatima Aliyu Zakariya nake karanto muku daga nan tashar Mabsuta TV. Masu sauraro, ku danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawa don a dinga sanar da ku da zarar mun ɗora sabon littafi. Bai tsaya ko'ina ba sai asibiti. Ya salam! Da sauri nurses suka karɓi Salma daga hannun Abdulganiyu. Dama akwai kuɗi hannunsa, haka ya ciro ya bayar saboda sun ce sai an yi mata ɗinki. Ko da ya biya komai ya nemi gefe ya zauna, sai hawaye suka fara sauka a kan kumatunsa. Abin da yake ta hangowa kenan kuma yake ta ƙoƙari ya ga ya kare Salma daga faɗawa cikinsa, sai ga shi kash ya makara. Ina ma ya yi zamansa a Kaduna don ya ba wa Salma duk wata kulawa da ta rasa daga wajen mahaifiyarta. Ina ma Uwalen za ta yarda ta bar musu ita tunda ita ta gaza kula da 'yarta. Haka kawai an zo an lalata ma yarinya rayuwa, ita bata san hawa ba bata san sauka ba. Yanzu idan Salma ta ƙara wayo ta fahimci ma'anar abin da aka yi mata, da wane ido za ta kalli Uwale? Ta yaya za ta so Uwale? Shi kam Abdulganiyu yana tantama. Anya Uwale ce ta haifi Salma? Domin kuwa uwa dai mai hankali ba za ta yi irin abin da Uwale take yi wa Salma ba. Kanshi na jingine da bango ya ji an dafa kafaɗarsa, buɗe idonsa ya yi ya sauke su a kan wani dogon mutum ya sha koren kayan tiyata. Da saurinsa ya tashi yana neman sanin yanayin da ake ciki. Likita, ya ake ciki? Sai da likitan ya ɗan yi jim ya girgiza kansa sannan ya kalli Abdulganiyu. Don Allah likita, kar ka gaya min abu mara daɗi. In ma kuɗin ba su isa ba ne zan kawo biko, don't allow her to die. Likitan ne ya ɗan yi murmushi ganin yadda Ganiyu ya ruɗe. An yi mata ɗinki lafiya, everything has been done. Abin da ya sa na zo nan shine ina so mu yi wata magana da kai. Are you by any chance her brother? Eh, ni yayanta ne. Abdulgani ya yi saurin bayar da amsa ba tare da ya tsaya tunani ba. You are dark. Ita kuma fa, how comes? Anyway, ina mahaifiyarku? Sai a lokacin ne Abdulgani ya tuna ashe ko gida bai ƙarasa ba, ashe ma bai faɗa wa kowa ba. Na yi tafiya ne, a hanya na ganta a kwance. Saboda I was shocked, I couldn't even get the chance to tell anyone. Salma was actually not breathing, so I had to rush to save her life. Amma dai bari na tafi gidan na gaya musu. Kuma gidan da ɗan nisa. Likitan ne ya jijjiga kansa. Tabbas ya ga alamar hakan a tattare da Abdul. Tabbas Abdul ɗin a ruɗe yake don har izuwa yanzu gumi yake kawai. Har Abdulgani ya juya zai tafi sai kuma ya dawo. Likita, don Allah amana na baka. Zan je na dawo. You are safe. In ka dawo sai mu yi magana, a ajiye report, je ka dawo ɗin. Likitan ya ba shi amsa tare da ɗan polite murmushi. Hannu ya miƙa wa Abdul suka yi musabaha sannan Abdulgani ɗin ya kama hanyar gida. Uwale ce a tsakar gida, iya Abdulgani zaune a ƙasa. Hankalinta duk a tashe, lokacin har an yi sallar isha'i Salma bata dawo ba. Maman Salma, ki yi haƙuri, bari Abdulgani ya dawo sai mu je police station. Baba Abdul ba lafiya, ba zan fita ba. In ji iya Abdulganiyu, ita ma hankalinta a tashe yake. Domin kuwa sanda Uwale ta shigo gidan ta zuba abinci za ta ci kenan, sai gashi yanzu har abincin ya yi sanyi ta kasa ko lauma biyun kirki. Kawai daurewa take yi tana ba Uwale haƙuri, in ba don haka ba da tuni tana kuka. Na je kasuwar ma an ce ta daɗe da tafiya, Uwale ta faɗa tana sake yin tagumi. Ita dai ƙarfin hali ya hana ta kuka kuma ta dage da sai ta nuna rashin damuwarta, amma kuma kana kallonta ka san hankalinta tashe yake nesa ba kusa ba. Maman Salma, laifinka ne, na your fault oh oh. Chimaka ta yi magana bayan duk sun yi jigum-jigum ana jiran dawowar Abdulganiyu. Abi oh oh.
Abi, o'o, kai da za ka kama yaronka ka kulle a gida, ka sake shi banza-banza yana yawo a gari. Deborah ta ƙarasa da Hausarta tana nuna ɗan yatsanta a daidai fuskar Uwale. Assalamu alaikum, sallamar Abdul ta doki kunnuwansu. Gaba ɗaya suka miƙe suka yi kansa. Abdul mi, Salma ta ɓata. Girgiza kansa kawai ya yi lokacin da ya kalli Uwale. To ta faru ta ƙare dai, sai kawai ya rasa me zai ce ko me zai yi. Idan ya ja mamansa gefe ya faɗa mata abin da ya faru, to su Cimaka 'yan tsurku za su yi ta bincike har sai sun nemo meye asalin abin da ya faru. Na kai ta asibiti. Haka kawai ya ce yana mai kallon gefe inda yake tsaye. Buta yake nema ya yi alwala ya yi sallah. Matan kawai bin shi suka yi. Abdul, me ya same ta? Uwale ta dafa ƙirji. Mota ta buge ta. Sai kawai ya fice ba tare da ya ce komai ba. Ita kuma mamansa tana jin yanayin da ya maganar, sai kawai ta ji bata yarda da shi ba. Ta san ƙarya yake yi, musamman ma in yana magana bai kalli mutum ba, to tabbas ƙarya ce. Mu jira ya yi sallah, mu ma ba mu yi ba fa. Butoci suka cika da ruwa sannan suka yi magariba da isha. Sanda suka gama ya yi daidai da shigowar Abdulgani. Mu je kawai, ya ce. Iya Abdulgani ta ɗauko hijabinta ta ɗora, kawai suka fice. Nan suka tari mota suka wuce asibitin cikin zulumi. Salma ce kwance ana mata ƙarin ruwa, a hankali ta buɗe idonta tana kalle-kalle, tunda take bata taɓa yin rashin lafiyar da aka taɓa kai ta asibiti ba. Tura ƙofar aka yi, Uwale da Iya Abdulgani suka shigo. Tana ganin Uwale sai kawai ta kawar da kanta gefe. Salma, me ya faru? Iya Abdulgani ce ta fara magana tare da kamo hannun Salma. Ce min suka yi awara za su siya kuma ba su bani kuɗi ba. Kuma nan ɗina zafi. Uwale ce ta kalli Iya Abdulgani. Ban gane ba. Ke me kike nufi? Me suka miki? Su waye? Ni ma ban san su ba, kuka suka ga ina yi. Na ce Uwale za ta dake ni in ban siyar ba, shine suka ce za su siya. Muka je shine suka riƙe min hannu. Uwale ce ta katse ta. Suka miki me? Ni ma ban sani ba, amma da zafi, har yanzu zafi. Iya, bana son Uwale, na tsane ta. Uwale ce ta saki salati. Ita kuwa Iya hawaye kawai take. Shi kenan. Ni fa ban gane ba. Uwalen ta sake kallon Iya Abdulganiyu. Kamar yadda ta faɗa ɗin haka zancen yake. An lalata ta. Muryar likitan ta doki kunnensu daga baya. Uwale ce ta kama ƙarfen gadon ta juya ta kalli likitan. Da gani a ruɗe take kuma tana ƙoƙarin tara nutsuwarta waje ɗaya kafin ta yi magana. Na ajiye takardunta da duk wasu rubuce-rubuce da muke kira da hospital report. Saboda idan za ku shigo da 'yan sanda cikin lamarin domin binciko wanda suka yi aika-aikan nan, sannan ku kai su kotu, saboda a gaskiya yarinyar nan na buƙatar ta yi hakan. An ci mata mutunci. Cikin ku wace mahaifiyarta? Tsalle Uwale ta ta kamo rigar likita. Likita, idan kana son Allah ka bar zancen 'yan sanda, me zai kawo su? Salon kawai a tallata yarinya a ɓata min suna, gara a ƙyale ta ta ƙarasa jinya ni kam. Likitan ma rasa abin cewa yayi. A yi yanda take so. A haka dai aka binne zancen a cikin asibitin. Bayan sun kaɗai babu wanda ya san abin da ya faru. Mutane sun zo dubiya, amma ko da suka zo cewa aka yi zazzaɓi ne ya kama ta. Masu kawo abin arziki sun kawo, masu bayar da kuɗi ma sun bayar. Har wasu daga cikin malaman su Salma sun zo dubiya. Present Sheikh Salim. Tun da ya dawo gida ya ji gaba ɗaya ya ji duniyar ta tsaya masa, ko jiƙaƙƙen kayansa bai cire ba. Haka ya zauna a tsakar gida kamar wani maraya mara gata. Abu ɗaya ne ya tsaya masa a rai: me dalilin da zai saka Salma ta ce ta yi masa datti da yawa? Me yasa lokaci ɗaya ta fara kuka? Ya sani cewa duk hasken da ke cikin idaniyarta, duk kyawun da murmushin ke ɗauke da shi, akwai wani abu a bayansa, kamar kawai ta sanya mayafi ne tsakanin ainihin abin da yake faruwa a cikin ranta ne da kuma abin da yake a bayyane. Sai dai meye wannan ɗin? Shi gaba ɗaya sai ya ji gaɓoɓin jikinsa sun sage, jikinsa ya yi kamar ya shekara da mutuwa, zuciyarsa ta yi lamo kamar ba ta yin aikin da ta saba. Da ƙyar ya iya tashi, ya saka makulli ya buɗe gidan ya shiga.
Shiru ne ya masa sannu da zuwa, har ƙasan ransa ya ji babu daɗi. Ajiye makullin ya yi ya shiga ɗaki ya ciro wayarsa ya ajiye, sannan ya watsa ruwan zafi ya sanya jallabiya. Sai kawai ya zo ya zauna gaban madubi kamar wani ƙaramin yaro. Ya daɗe yana kallon madubi, a hankali ya hango gidansu da ke Katsina, gidansu shi da Jamila. Idonsa har inuwarta yake gani a cikin madubin. "Na yi kyau?" Jamila ta tambaye shi tana gyara zaman ɗaurin ɗankwalinta. Sanye take da riga da siket na wata shuɗiyar atamfa, ɗinkin ya yi mata kyau sosai. Ko kallonta bai yi ba yayin da yake kwance a kan gado. Har cikin ransa ya san ta yi kyau, amma a kan me yasa zai yabe ta haka kawai ta dinga jin ita wata gangariya ce. "Habibi, ban yi kyau ba?" Ta taka bakin gadon ta zauna. Juyawa ɗaya gefen ya ita kuma sai kawai ta yi murmushi ta kamo hannunsa. "Waye ya taɓa min masoyina? What wrong, honey?" Ta tambaya da siririyar muryarta. "Babu, barci nake ji, don Allah ki tafi ki ƙyale ni." Sai ya sake juyawa yana tsaki. Idonta ne ya cika da hawaye, amma duk da haka sai ta danne zuciyarta. Ta rarrashi ƙwaƙwalwarta da kar ta bari hawaye su zubo a gabansa. Tashi ta yi kawai. "Na saka ma ruwan wanka? Na gama abinci kuma ina so na faɗa maka wani abu." Ta dawo da ɗan murmushinta. "Hmm," kawai ya ce, ita kuma ta fice. Ƙaran wayarsa ne ya dawo da shi daga tunani, dubawa ya yi ya ga baƙuwar namba. Ba shiri ya kara a kunnensa. Bayan sun gaisa da mutumin ya kira shi. Sai ya tsaya yana jira me mutumin zai ce. Abba ne, mahaifin Salma. An same ta a sume a ɗaki, kuma wayarta ta nuna cewa da kai ta yi magana a ƙarshe. "Ina so ka zo ka same ni a asibitin Nasarawa." Gyaɗa kanshi kawai ya yi yana ba da amsa. Yana ajiye wayar ya saka manyan kaya ya fice. Tuƙi yake a hankali saboda cikowar da ke garin Kano a ranar. Mutane na shirye-shiryen azumi. Nan ma sai ya tuna da Jamila. "Ai da ka sani ka ce za ka shigo min da 'yan shan ruwa, honey. I would be cooked abinci da yawa and they will mistaken the iftar for buffet. Amma dai bari na kawo muku wanda na dafa mana ni da kai. In ya so kafin ku dawo daga tarawih ko dankali ne na fere." Hararta kawai yake yayin da take magana, sai da ta gama tsaf ya tsinke ta da mari. "Tsabar wulaƙanci, kina sane yau azumin farko amma ki ce baki dafa abinci da yawa ba. Dole ne sai na buɗe baki na ce miki ki dafa abinci da abokaina? Kin raina ni ko ko?" Hawaye ke tsiyaya a fuskarta kawai har ya gama faɗan shi ya gama bata ce komai ba, sai bayan ya fice daga kicin ɗin ta nufi bakin sink ta wanke fuskarta. Tana maimaita abu ɗaya a ƙasan zuciyarta. Laifina ne. Da wannan tunanin take rarrashin kanta, tabbas da ta dafa abinci da yawa ai da ba zai mare ta ba, saboda haka laifinta ne. Dabino ta wanke da kuma abincinta ita da Sheikh. Ta kama hanyar falo, a gefen kujerar korido ta ajiye tire ta tsaya gyara hijabinta. Tana kallon madubin console. Sai da ta gama gyarawan ta yi ajiyar zuciya sannan ta ɗauki tire ta nufi falo. Tana jiyo hayaniyarsu da ƙarfi. Sallama ta yi ta ajiye. "Amaryarmu, mun gode," ɗaya a cikinsu ya faɗa. Satar kallon Salim ta yi kafin ta amsa. "Ina wuninku, sannunku, da fatan an kai azumi lafiya. Ku ci, you are highly welcome, please be my guest." Ta ɗan yi murmushi ta juya. Jin sautin takunsu a bayanta ya sa gabanta ya faɗi, me kuma ta yi? Sauri take ta ƙarasa kicin ɗin don ta rufo ƙofa, tana juyawa rufewa ɗin sai ya shigo. Ya rufo ƙofar, da mamakinta sai ta ji ya rungume ta ta baya. "Ɗazu na yi miki faɗa na mare ki, ki yi haƙuri kin ji. Ki yi haƙuri kin ji queen tawa." Za ta yi magana ya pecking side of her lips. Sannan ya ce, "I am sorry once again." Juyawa ta yi ta rungumo shi tana ayyanawa a ranta. Dama ta san laifinta ne, ta san ba zai yi mata haka ba a son ransa. Haka ta ji son shi na ƙara shiga kowace gaɓa ta jikinta.
Sakin shi ta yi, "Bari na ƙarasa abincin." Murmushi kawai take yi kanta a ƙasa. "To amaryata, ina son ki sosai Jamilata." "Ni ma haka." Sai ta tura shi wajen kicin ɗin ta cire hijabinta ta ci gaba da aiki. Dama ta san laifinta ne. Motar bayansa ce ta danna masa hon, hakan ya sa ya sauri ya ci gaba da tuƙi zuwa asibitin Nasarawa. Me kuke tunani zai faru da Salma bayan Uwale ta ce kar a bari magana ta fita? Ina son jin meye tunaninku game da littafin gaba ɗaya.